أعوذ بالله السميع الأليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله.
Za ka tambaye su ni na.
أما بعد، فإن خير الكتاب كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم نور قلوبنا بنور الإيمان، وأعذنا من شر نفوسنا والشيطان، ووفقنا لطاعتك وجنبنا العصيان، واغفر لنا ولوالدينا والولدان.
Amin. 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 Amin.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana da kyau mu gane cewa addinin Musulunci addini ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓa. Inna ad-dina inda Allahil Islam. Addini kawai wurin Allah Maɗaukakin Sarki shine Musulunci. Shi nasa malaman sunna rahimahumullahu ta'ala suke cewa la rahata lil insani illa fil islam.
Amin.
Babu shakka mutum ba zai samu jin daɗi ba da annashuwa sai fa yana musulmi. Haka ma ya kasance yana karatun addinin Musulunci. Wannan ke nuni akan cewa addinin Musulunci babu shakka babu wani addini wanda ya fi shi. Sannan mu gane cewa 'yan uwa musulmi, mun ɗauko wani alƙawari wurin Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ke wannan alƙawarin babu ko shakka dole mu cika shi. Babu ko shakka dole mu cika wannan alƙawarin. Wata amana ce wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ko mun ka amso ta. Bilaƙiƙa lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci Annabi Adam, ya aiki mala'iku sun ɗuba mai ƙasashe, ƙasa da dama, an ka ɗuba baƙar ƙasa, an ka ɗauko jar ƙasa, an ka ɗauko kalolin ƙasa masu yawa. Da an ka kawo wa'annan ƙasashen, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya bar su sai da sun kace ma, sai ya halicci Annabi Adam. Da ya halicci Annabi Adam ba a busa mai rai ba, sai an ka bar shi. Duk lokacin da Iblis ya zo ya gan shi, sai ce babu shakka wannan halittar wallahi mulkin ta mai wuya ne. Ina ishara ga Annabi Adam. Bayan lokacin da an halicci Annabi Adam, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya shafi tsatso ne. Lokacin farko an daɗe da halittar kowa tun farko. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce alastu bi rabbikum? Eh, ba ni ne Ubangijinku ba? Gabaki ɗaya ko mun ka amsa mun ka ce Allah kai ne Ubangijinmu, kai kaɗai za mu bautawa, sa'annan kai kaɗai za mu dinga gode ba mu kafoce ma. Wannan kowa da kowa ya riga da ya amsa wannan. Haka an ka yi. Allah Maɗaukakin Sarki yake gaci a cikin Alƙur'ani yake cewa kada fa in haɗu da ɗan adam ranar ƙiyama ya ce ya gafala daga ibadata. Wannan ke nuni akan cewa ibada ga Allah Maɗaukakin Sarki wajibi ce. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ba halicci aljani da mutum ba sai face don su bauta min. Allah ya ambace su athqalaini, halittu masu nauyi guda biyu, aljani da mutum. Wannan ke nuni akan cewa akwai wata halitta ita ma bancin mutum, su ne aljani. Babu shakka akwai ta. Sannan iman da cewa akwai aljani wannan wajibi ne, domin ga ayoyi na Alƙur'ani sura kacokam Allah Maɗaukakin Sarki yi suratul jinni, wanda ko na san duk mai karanta Alƙur'ani ya ga wannan surar. So mu da cewa akwai aljannu, sa'annan su ma halittu ne cikin halittun Allah. Me yasa Allah ya halicce mu da mu da suwa? Da mu bauta ma Allah Maɗaukakin Sarki. Don bauta ma Allah Maɗaukakin Sarki. Sa'annan wannan bauta ta kasance da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya karantar da ita.
So bil haqiqa kullu man nazara ila ahwalil muslimin al-yawm, dukkanin wanda ya duba zuwa ga halayen musulmi yau, abin da ke faruwa, ya san musulmi suna cikin wani hali na kakanikayi. Me yasa? Mun saki littafin Allah da sunnar Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan bai kamata ba. Ya kamata mu gane cewa Allah maɗaukin sarki ya yi mana wata sharafa babba, sa'annan ya fifita mu bisa ga sauran al'ummomi, musamman mu al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Babu shakka Allah maɗaukin sarki ya yabe mu a cikin Alƙur'ani, inda yake cewa kuntum khairu ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah walau amana Ahlul kitabi lakana khairan lahum minhumul mu'minina wa aktharuhumul fasiqun. Allah maɗaukin sarki ya yabe al'umma Annabi Muhammad da cewa su ne mafificiya al'umma, saboda sun kasance suna aiki da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, suna hani da aikata miyagun ayyuka. Wannan wata sharafa ce babba da Allah maɗaukin sarki ya gare mu. So bai kamata mu tozarta da littafin Allah maɗaukin sarki ba da sunnar Annabi Muhammad. Ya kamata mu dinga karatun addinin musulunci. Wallahi bai kamata mu yi ƙasa a guya ba. Ya kamata mu dinga zuwa makaranta muna karatu, domin lokacin nan mai karewa ne, wallahi al'azimi. Duk yadda ka ganka cikin duniya, wata rana zaka batta, ka shirya ko baka shirya ba. Menene abin da ke gare ka? Ka tsaya ka samu guzuri mai kyau, domin tafiyar da ke akwai wallahi mai nisa ce. Shi nasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin wani hadisi ingantacce wanda yake cewa cikinsa, law alimtum ma a'lamu labakaitum kathira wala dahibtum qalila wala kharajtum ila as-su'udati taj'aruna ila Allah la tadruna tanjuna alla tanjun. Annabi Muhammad yake cewa wallahi da kun san abin da na sani, wallahi da kukanku ya yawa, da kun dinga kuka da yawa, sa'an nan da dare ku kaɗan ce wallahi, sa'an nan ma da kun fita bayan gari, saboda ba ku ma iya zama cikin gari, za ku fita ku hau duwatsu ku dinga kuwa kuna kururuwa, saboda ba ku sani ba za ku tsira ko ba za ku tsira ba. Wannan fa in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Wannan ke nuni akan cewa ɗan adam yana da wani bala'i mai girma gaba gare shi. Wallahi in ba tsaya kai ibada ba, sannan wannan ibada ta dace da Annabi Muhammad ya karantar da ita, wallahi ana cikin matsala. Ya Allah shi kare mu. So akwai al'amura masu yawa gaban ɗan adam. Kana da mutuwa gaba gare ka. Wannan abu ne wanda Allah maɗaukin sarki ya rubuta wa kowane ɗan adam, dole sai kowa ya bar duniya. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Kowace rai dole za ta bar duniya, yanzu ko an jima ko gobe. Me ya kamata gare ka ka gyara? Tafiya wallahi mai girma ce, tsawo ke gare ta. Menene guzurin mutum? Karatun addinin musulunci, sa'an nan kuma da ƙoƙarin ibada yadda Annabi Muhammad da kan tasuwa. Ya kasance kana biyar sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kana da mutuwa a gaba gare ka, sa'an nan akwai kwanciyar kabari, kai kaɗan kanka, karan kanka kai kaɗai za a tura cikin kabarinka, ba mai shiga tare da kai. Sa'an nan kabari akwai tambayoyin da za a yi cikin su. Wayannan tambayoyin da za a yi cikin kabari, babu shakka babu mai iya amsa su sai wanda ya karatun addinin musulunci. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wal akhirah. Allah yana tabbatar da waɗanda suka yi imani da magana tabbatacciya a cikin rayuwar duniya da kuma ta lahira. Ya Allah ka samu ne. So wannan ke ishara akan mi karatu shi ma tambayoyin da za a yi, wallahi dukkanin wanda bai karatun addinin musulunci bai samu dama amsa su. Ya Allah ka amintar da mu. Sa'an nan kuma bayan wannan za a tayar da kai ranar alƙiyama. Wannan ya kamata mu san da cewa dole ne kowa za a tayar da mu a ranar alƙiyama. Inna ma wannan za'amin kafirai ne akan cewa ba a tayar da mutane. Za'ama alladhina kafaru an lam yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabbi'unna bima amiltum wa dhalika 'ala Allah yasir. Waɗanda suka kafirta sun yi da cewa ba a tayar da su a ranar alƙiyama, wanda yake wannan bai dace. Za a tayar da kowa a ranar alƙiyama. Za a yi shekaru 40,000 tsaye cikin bala'i, mutane suna kuka a hawaye su kafe, sa'an nan a dinga kukan jini shi ma ana tsirara lokacin nan, kowa na cikin halin kakanika, nafsi nafsi. Amma akwai wasu mutane guda bakwai wanda babu shakka duk wanda shiga cikin su Allah madaukakin sarki zai aminta da shi daga wannan bala'in da ke cikin wannan yinin. Za su shiga cikin ƙarƙashin arshin Allah madaukakin sarki tare da annabawan Allah madaukakin sarki, tare da shahidai da siddiƙai da mutanen kirki. Allah ka samu ne.
So dole sai ƙoƙarin kasancewa cikin mutanen guda bakwai. Sannan kasancewa cikin waɗannan mutanen guda bakwai yana ja zuwa karatu, sai kana da karatun addinin musulunci. Za a zo a yi shekara 40,000 ana tsaye, Allah maɗaukin sarki ya fushi da kowa. Mutane za su gangara wurin shan ruwan alkawthara. Hadisi sahihi cikin Sahih Bukhari da Muslim. Za a tafi shan ruwan alkawthara. Lokacin da za a tafi wurin shan tafkin alkawthara, babu shakka al'umma Annabi Muhammad mu za mu gangara, za mu sha insha Allah ta'ala. Allah ka sa mu sha.
Amin.
Amma akwai wasu mutane guda biyu da ba za su sha ruwan alkawthara ba. Akwai wasu mutane guda biyu waɗanda ba za su sha ruwan alkawthara ba, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da al'umma Annabi Muhammad sun ka tashi za su sha ruwan alkawthara, za su tafi, ina ga mu ne ko insha Allah ta'ala saman farko. So bayan wannan wasu mutane za su ƙara zuwa, fahtujiba duni, sai a sha makance su, sai wasu mala'iku su zo su shiga gaban su. Annabi Muhammad ko ya taso ya yi fushi ya ce, ba ku ganin al'umma ta ce? Ba ku ganin goshin su yana haske, hannun suna haske? Saboda Annabi Muhammad ya ce, inna ummati yud'auna yawmal qiyamati ghurran muhajjalina min athar wudu. Al'ummata za a kiraye su ranar kiyama. Ta yaya za ka gane al'umma Annabi Muhammad ranar kiyama? Goshin su na haske, hannuwan su na haske, duk inda ake wankewa wurin arwalla zai dinga haske. To sai a sha makance su ga tafkin alkawsara. Sai da sama Allah madaukin sarki ya kira Annabi Muhammad ya ce, amma sha'arta annahum qad baddalu wa ghayyaru ba'dak? Hala baka san da cewa ba sun canja addini bayan ka, sa'annan sun kago bid'a cikin addinin musulunci? Ga wannan ne zaka lura ka ce duk dan bid'a bai sha ruwan alkawsara, in ji Annabi Muhammad. Dukkanin wanda ke bid'a ba zai sha ruwan alkawsara ba, in ji Annabi Muhammad. Sa'annan wannan hadisin ya inganta, sahabin Annabi Muhammad mutum 50 zo da shi, ya kai haddi na tawatur. So wannan ke nuna akan cewa mi dole sai kai karatun addinin musulunci, sa'annan kai ƙoƙari wurin biyar sunnar Annabi Muhammad. Haka bid'a ba ta da kyawu cikin addinin Allah. Allah shi kare mu. Domin wallahi ba ka kare kanka da bid'a sai kai karatu ko wurin malamai ahlus sunnati wal jama'a. Allah shi kara musu rahama.
Amin.
So wannan kenan. Sa'annan bayan an yi wannan kuma Allah madaukin sarki zai zo a cikin shekara 10,000 a yi hisabi. Kaga idan lissafi ta shekara 50,000 kenan. Ɗan aljanna su yi aljanna, ɗan wuta su yi wuta. Allah ka samu na cikin aljanna. Haka za a tafi a gangara. Sa'annan mu lura da cewa bayan wannan fa akwai jeho takardu, za a ba kowa takardu ne. Aikin da kai za a baka shi ka gan shi. Idan ka yi alkhairi sai ka gode wa Allah maɗaukin sarki. Haka ma idan ka yi shari, fala talumanna ahadan illa nafsak. Kada ka zargi kowa sai kanka. Duk abin da ka gani Allah maɗaukin sarki an sama cikin littafin ka na ƙwarai ko ba na ƙwarai ba, wallahi abin da ka yi ne. Abin da ka yi ne shi za ka gani. Haka ma bayan wannan ƙare akwai mizani shi ma. Wani da'il mawazin al-qist yawm al-qiyamah. Za mu aza mizani na adalci a ranar kiyama, na adalci Allah ya kira. Lokacin nan ko za a yi a abu zai hali ne. Duk mijin da cuci mata ce Allah zai fi mata haƙƙinta. Haka ma duk matar da cuci mijinta Allah maɗaukin sarki zai fi mai da haƙƙin nai. Haka ma idan uba ya cuci ɗan ɗa bai sa shi karatun addinin musulunci ba, Allah zai fi mai da haƙƙi ne. Haka ma idan kana da yaro ka cuce shi, Allah maɗaukin sarki zai fi mai da haƙƙi ne. Kana wa ka cuci ƙananka, kina kin cuci ƙaunaki, Allah maɗaukin sarki zai muku hisabi ranar kiyama. Haka za a yi. Wallahi shi nasa al'amarin ma'auni mizani wallahi mai girma ne. Akwai wani malami cikin malaman sunna rahimahullahu ta'ala, ad-Doktor Ibrahim An-Na'im, ya rubuta littafin da ake ce ma Kaifa Tuthaqil Mizanak. Littafi ne ka cokan akan ayyukan zaka dinga yi ma'auninka ya nauyi a ranar kiyama. Littafin na da muhimmanci, akalla ya kamata a sami irin wannan littafin. Ayyuka ne jero wa'inda mutum zai dinga aikatawa, sanadiyar wa'innan ayyukan ma'auni ne yayi nauyi a ranar kiyama. Ya Allah ka sa ma'aunin musu nauyi a ranar kiyama. Haka ma za a ƙara shi ma ga sha'anin mizani, a ɗunguma a tafi wurin gadar siraɗi. La hawla wala quwwata illa billah. Za a tafi wurin tsallake gadar siraɗi. Kuma wannan ya samu ya alƙur'ani. Shi ma wannan ke nuna akan cewa dole mai imani akwai mizani. Sannan mai imani akan cewa za a tsallake gadar siraɗi, domin ya samu ayoyin alƙur'ani da hadisai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cikin wannan kuma cikin sautu Maryam, me Allah yake cewa? Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajjil ladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jathiya.
Babu wani daga cikinku, umuman Allah yi, babu wani daga cikinku cikin mutanen duniya, illa wariduha, sai fa ya bi saman gadar siradi. Sai illa wariduha, sai ya fi gadar siradi. Kana ala rabbika hatman maqdiya, wannan ya kasance ga Ubangijinka wani alƙawari wanda an ka hukunta. Babu wanda daga cikin ku sai ya gangara wurin wata jahannama. Wannan dukkanin mutanen duniya. Shi nasa Abdullahi bin Rawaha, ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah shi ƙara masa yadda. Wata rana ya sallar isha'i, bayan sallar isha'i ya dawo gida yana cikin damuwa. Bayan ya dawo gida sai kwanta cikin ɗakin sa dinga ta kuka, yana ta kuka. Mata ta zo ita ma ta ga yana kuka saboda halin da yake ciki, ita ma sai ta tanya mai, sun kai ta cikin ɗaki suna ta kuka ko babu kyautawa, kuka ɗaya suke yi. Sai ji tausanta yake ce mata, ma yi biki ki, wai me yasa kina kuka? Ta ce ra'aituka tabki fa bakaitu, na ga kana kuka shi nasa ni ma dinga kuka, domin duk fitinar ta sami miji ai ta sami mata.
Tabbas.
Sai yake ce mata, to kina so in baki labari abin da yasa ni ina kuka? Ta ce ina ko so. Ya ce mata arabtu anni waridun nara, na san fa da cewa wata rana zan gangara ta jahannama, domin Allah madaukin sarki ya ambaci wannan, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Sai ke ce mata walakin dai ma adari anajum minha amla, abin da abban san ba, ban sani ba shin zan fita cikin ta ko kuma ba zan fita ba. Wannan abin shi yasa ni dinga ta tunani tun bayan sallar isha'i, ni kasa riƙe asirin ne kuka wannan lokacin. Su fa wannan kenan. Sannan akwai magabata cikin magabatan musulunci, wasu ɗalibai guda biyu, ya cimma aboki ne kace mai, ai akhi, hal ataka annaka waridun nara? Yace ya kai dan uwana, shin labari ya zo ma da cewa zaka gangara wurin wutar jahannama? Yake cewa babu shakka labari ya zo min, domin Allah madaukin sarki ya faɗi wannan cikin Alƙur'ani. Sai yake ce mai to wa hal ataka naba'un annaka kharijun minha, shin labari ya zo ma da cewa zaka fito cikin ta? Yace wallahi shi abbe zai ba, domin duk cikin Alƙur'ani babu inda an kace za a fita. Inna ma Allah umuman ya ce thumma nunajjil ladina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Waɗanda sun ka kiyaye Allah, sun ka ji tsoron Allah, su za ku fitar suwa. Allah ka samu ne.
Amin.
So haka za a yi. Wallahi sai malamai sun ka ce famaru iya dhahikan hatta mat, ba a sake ganin yayi dariya ba sai da bar duniya saboda wannan bala'i. Haka ma cikin magabata akwai as-siddiq, yana da wani malami, mutum ne mai bakin gashi ga jiki ne. Bayan sun haɗu da malamin shi sun gaisa sun bar, sai ko an ka rabu. Cikin dare sai mafarki, shi wannan Siddiq cikin mafarki da yayi da dare gashi har ya mutu, ya shiga kabari, an tashin kiyama, an zo ringa da siradi, an ka aza shi, an ka ce ya tsallake. Ya ce firgicin da ke gare ta sai ya farka. Ko da ya farka ga baki ɗaya gashin jiki ne ya koma fari saboda bala'in da gani ciki. Shine da zorin malami ne, sai malami nake cewa kai wani, me ya faru halan kai da nisan da bakin gashi kuma gashi kuma farin gashi? Ya ce wallahi mala akwai labari. Ya ce to gaya mai inji. Ya ce mai kaji kaji cikin dare ne mafarkin gani na mutu an kawo na gida siradi in gangara, to firgicin da ke ciki shi yasa na tashi, ko zan tashi wallahi ga baki ɗaya gashi na kuma fari. La ilaha illallah. Wa'annan fa magabatan musulunci ne, Allah ji kansu masu rahama. So wannan ke nuni akan mai muhimmancin lokaci. Bilaƙiƙa musulmai ya kamata mu gane cewa wallahi addinin musulunci addini mai girma, sannan bai kamata mu dinga wargi da shi ba. Mun samu addini yau sagata, shi yasa muka dinga mai sakai na kashi muna wargi da shi. Koma ga sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a wurin tsayar da wannan addini, ya sun kai fama, sun tafi wurin yaƙi, jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah. Sun tafi sun ba da dukiyoyinsu, sun ji addinin musulunci na buƙata. Addinin musulunci bai taɓa kunya ba a lokacin sahabban Annabi Muhammad, wallahi bai taɓa kunya ba. Sabanin yau, Allah ka shigar da mu.
Amin.
Sun ba da dukiyarsu, kai balma sun ka tafi da jikukunansu an ka tafi wurin yaƙi, su sara a sare su an kashe su. Allah shi ƙara masu yadda.
Amin.
Wannan ya faru da yaya ga Anas ibn Malik, wanda yake Anas ibn Malik sahabin Annabi Muhammad ne. An zo wurin yaƙin da an kai yaƙin Faris, an ka zo an ka dinga yaƙi, an ka yaƙi, an ka gwabza, an ka gwabza. Aƙalla wannan yaƙin sai da an kashe kafirai mutum 30,000. Mutum 30,000 an kashe cikin kafirai, an kashe cikin musulmai mutum 3,000. Da an kai yaƙi, an kai yaƙi, sai yayan Anas yake cewa kai a dakata, a bar wannan yaƙi hakan ga. Ya fito ya ce yanzu duk wanda ka jin kai ne da ƙarfi cikin kafirai ya fito su gwabza da shi.
Duk wanda fito ya buge, duk wanda fito ya buge, duk wanda fito ya buge, sai da kashe mutum 100 cikin kafirai. Wannan fa sahabin Annabi Muhammad wurin tsayar da addinin musulunci. Addinin ga an ka buga, an ka buga, an kai yana Saudiya, daga Makka zuwa Madina, har ya kawo cikin Najeriya, cikin birnin Sokoto, haka ma cikin shiyar Akija da sauran shiyoyi. To ta za mu dinga wargi da wannan addinin? Bai kamata ba. Lokacin mu tafiya yake yi. Wallahi lokaci na da muhimmanci. Malaman lugha suke cewa, malaman Arabiya Laraba suke cewa, alwaqtu kasayfi illam tuqti'u qata'ak. Lokaci kamar takobi ne, idan baka kace shi ba to shi zai kace ka. Kana riƙe lokacinka yanzu, ka tsaya kai amfani da shi, idan wace wallahi bai dawowa. Shi na sa malaman sunna rahimahumullahu ta'ala na wannan zamanin sun ka rubuta littafai akan muhimmancin lokaci. Babu shakka malamai sun rubuta littafai akan muhimmancin lokaci, akan lokaci na da muhimmanci ƙwarai akan tasar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Daga cikin su akwai littafin da ake ce ma Alwaqtu ala hayatul muslim, littafin da ake ce ma Qimatu zamani inda al-ulama'i, littafin Abdul Fattah Abu Ghudda. Wannan malamin ya rasu, Allah ji kansa masa rahama. Haka ma littafin da ake ce ma Alwaqtu fi hayatul ulama'i wad du'at, littafin ne na Dr. Yusra Sa'ad Abdullah. Sa'annan da Alwaqtu amarun aw damarun, littafi na Jasim Mutawwa. Wannan babban littafi ne wanda ya fi bayani ƙwarai akan muhimmancin lokaci akan tasawar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sa'annan akwai littafin da ake ce ma Alwaqtu a'la min kunuzil ard, littafi ne na Sheikh Sha'ban Jibril Abdul Ali. Sa'annan da littafin da ake ce ma Alwaqtu fi hayatul muslim, Alwaqtu fi hayatul muslim, littafin Dr. Yusuf Al-Qaradawi rahimahullahu ta'ala. Da littafin da ake ce ma Kaifa tudabbiru waqtaka bi fa'iliyya, littafin na Sheikh Ahmad Abdul Jawad, jazahumullahu anil islam khaira. Wannan ke nuni akan cewa lokaci yana da matuƙar muhimmanci akan tasar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Babu shakka lokaci na da muhimmanci ƙwarai. Me zan nema akan muhimmancin lokaci? Wani hadisi wanda an ka samu na Sayyidina Umar, Allah shi kara masa yadda, daga wani tabi'i cikin ɗalibansa, yake cewa hajjatu ma'a Umarin, na yi hajji tare da Umar bin Khattab a lokacin da yake khalifanci.
Amin.
Da ya hajji tare da shi ya sun ka zo Muzdalifa. Sai Sayyidina Umar yake cewa ala inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yata'awwadu min khamsin. Ku saurara ku ji, Annabi Muhammad ya kasance yana neman tsarin Allah madaukin sarki daga abubuwa guda biyar. Yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min al-bukhli wal jubn, wa a'udhu bika min su'il umr, wa a'udhu bika min fitnati as-sadr, wa a'udhu bika min adhabil qabr. Annabi Muhammad ya kasance yana yin wannan addu'a: Allahumma inni a'udhu bika min al-bukhli wal jubn. Ya Allah, ina neman tsarin ka daga rowa da kuma tsoro, kuma ina neman tsarin ka daga mummunan rayuwa, kuma ina neman tsarin ka daga fitinar ƙirji, kuma ina neman tsarin ka daga azabar kabari. Wannan addu'a mai abata gaba, ballantana ma Annabi Muhammad ya kasance na yanta a cikin rayuwarsa, wanda ke ya kamata mu riko da irin wannan addu'ar. So bil haqiqa wannan hadisin bai inganta ba. Yana cikin Sunan Abi Dawuda, Kitabu Salati, babu fil isti'azati, da Sunan Nasa'i, Kitabul Isti'aza, babul isti'azati min su'il umr. Wannan hadisin babu ko shakka malamai su mai fahimta kashi biyu. Malamai su mai fahimta kashi biyu. Sashen malamai suna da'afa wannan hadisin da cewa bai inganta ba, kamar yadda yake a cikin Da'iful Jami' as-Saghir, hadisi na 4532. To ya zo da lafazi na daban kuma da Annabi Muhammad yake cewa Allahumma inni a'udhu bika min al-jubn wal bukhl wa su'il umri wa fitnati as-sadr wa 'adhabil qabr. So wannan riwaya ita ta inganta, tana cikin Sahih Ibn Hibban. Haka ma al-Imam Ibn Hibban al-Busti ya inganta wannan hadisin. Haka ma da al-Imam al-Bazzar a cikin Musnad nashi ke cewa hasan, hadisi ne mai kyau. Haka ma Shu'aib al-Arnaut a cikin Jami'ul Usul, mujalladi na 4, shafi na 363, da Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala a cikin littafinsa At-Ta'liqatul Hisan, mujalladi na 3, shafi na 1073.
Haka ma da cikin Aunul Ma'bud, sharha ga Sunan Abi Dawud, littafin Azim Abadi, mujalladi na 3, shafi na 462. Wannan ke nuni akan cewa wannan addu'ar, cikin malaman sunna suke nuni akan cewa wannan addu'ar da Annabi Muhammad ya kasance yana yi, yaqulu ma ya'ni fitnatu sirr, me ake nufi da fitinar ƙirji? Faqal, sai cikin malaman sunna, wato shi Shamsuddin Al-Azim Al-Abadi rahimahullahu ta'ala, yake cewa abin da ake nufi da fitnatu sirr, fitinar ƙirji, ma yanqawi alaihi sadr min ghillin wa hasadin wa khuluqin sayyi'in wa aqidatin ghayr madiyya. Abinda yake shiga cikin ƙirjin mutum na hasada da kuma jewa da munanan halaye, haka ma da aqida wadda ba yaddada ba, wato aqida da ba ta Ahlus Sunnati wal Jama'a ba. Wannan shine fitnatu sirr. Babu shakka wannan hadisin mun san da cewa ya inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
الله عليه وسلم.
Yadullu ala anna man da'a anna min du'a'i rasulillah alladhi takhadha fi hayatihi ta'awudullahi min su'il umr. Wannan ke nuni akan cewa yana cikin addu'ar Annabi Muhammad da ya riko da ta cikin rayuwarsa, yana neman tsarin Allah madaukin sarki daga mummunan rayuwa. Shi ne sadaka samu sahaba Annabi Muhammad, hatta da Umar ibn Khattab ya kasance yana addu'a, yana cewa Allahumma inni as'aluka salahas sa'ati wal barakata fil awqati. Ya Allah, ina roƙonka in gyara lokuta na, haka ma ka sa min albarka cikin lokuta na. Lokaci wallahi yana da muhimmanci akan tasar Annabi Muhammad. Sannan mai ƙara nuni akan wannan, wani hadisi na Abdullahi bin Abbas, sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yake cewa Annabi Muhammad ya ce ni'matani maghbunun fihi ma kathirun minan nasi. Akwai wasu ni'imomi guda biyu wanda an ƙaru da mutane da su ba san muhimmancin su ba, as-sihhatu wal faragh, lafiya da kuma dama. Kana da lafiya yanzu, ka tsaya kai amfani da ita, wallahi za ta kuce. In ta kuce, babu shakka kana cikin matsala, in dai har baka yi riko da wani aiki da kasance kana aikatawa cikin rayuwarka ba. Da dama haka samu mutum ya faɗi yana rashin lafiya, sai wani kuma sai ajali, wani kuma ya miƙe. So kai amfani da lafiya ka kafin ta kuce. Shi nasa ka ɗauko hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadisin da malaman suna da dama su rawaito shi, kamar cikin Sahih Bukhari, Muslim, Abi Dawuda, Mu'jam al-Kabir na Ram Tabarani rahimahumullahu ta'ala.
صلى الله
Hadisin da koda cikin al-Arba'in Nawawiyya, littafin Abi Zakariya Yahya bin Sharafuddin An-Nawawi rahimahullahu ta'ala ya kawo cikin littafinsa, hadisin Abdullahi bin Umar, ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yake cewa akhadha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi mankibi.
صلى الله
Wata rana manzon Allah ya riƙe kafaɗa ta, ya ce min kun fi duniya ka annaka garibun aw abiru sabilin. Ka kasance a cikin duniya kamar kai bako ne ko kuma wanda gitto ga hanya. Ka kasance a cikin duniya kamar kai bako ne ko kuma wanda gitto ga hanya. Akwai ruwaya daga cikin Sunan Ibn Majah, hadisi na daban kuma wata ruwaya ta daban, da Annabi Muhammad yake cewa wa'idda nafsaka min ahli al-qubur. Ka lissafa kanka a cikin mutanen kabari, domin babu shakka wata rana sai ka shiga cikin kabari. Wata rana kuma wa'id nafsaka min ahli al-mauta, ka lissafa kanka cikin matattu. Abdullahi bin Umar da yake ya fahimci wannan wasiyar da Annabi Muhammad ke yi gare shi, sai masu Mu'adh bin Jabal, wanda ke tabi'i ne, Allah ji kansa masa rahama, ɗalibin Abdullahi bin Umar, yake ce masu idza asbahta fala tantadhir al-masaa. Idan har Allah ya saka waye gari, kada ka jira marice, domin wallahi ba kowa ka waye gari bai ga marice. Yake cewa kuma wa idza amsayta fala tantazir sabaha. Idan kan maraita, Allah ya saka maraice gari, kada ka jira safiya, domin ba kowa ka ganin maraice ba sannan ga safiya. Dukkaninmu da ke wannan lokacin yanzu, da ke cikin duniya ma gabaki ɗaya, ba kowa zai gani safe ba. Ga ma alhamdulillah mun ga maraice, ba mu san an jima ba. Lokaci ne za mu taibar duniya, wallahi al'azimi. Yake cewa wa khudh min sihhatika limaradika, kai riko da amfanin lafiyarka saboda rashin lafiyarka. Kana lafiya yanzu, ka tsaya kai karatun addinin musulunci, ka dinga aikin alkhairi. Wa khudh min hayatika limutika, sa'an nan ka riko da amfanin rayuwarka kafin mutuwarka, domin zaka bar duniya wata rana. Wannan kenan. So me ya kamata gare mu? Mu yi ƙoƙari mu yi amfani da lokacin mu wurin aikata ayyukan alkhairi. Babu shakka idan har za a samu na amfani da lokacin mu wurin aikata ayyukan alkhairi, za mu fita cikin duniya muna cikin masu cin nasara.
Sa'annan mu gane cewa akwai wasu tambayoyi guda huɗu wanda yake babu shakka dukkanin mutanen duniya gabaki ɗaya, musulmai da ma kafiri, sai Allah maɗauki saki ya mana suwa. Mai mun kai tanadi ga wannan? Hadisi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda ke cikin Silsilatul Ahadith Sahiha, mujalladi na 6, qismul awwal, Annabi Muhammad yake cewa la tazulu qadama abdin, kafafuwan dan adam ba za su gushe wurin ubangijinsa ba, hatta yusalu an arba'in, sai ai mai tambayoyi guda huɗu, tambayoyi guda huɗu. La ilaha illallah. Za a yi ma kowa su wa'annan tambayoyi guda huɗu. Daga cikin su akwai an imrihi fi ma afnahu, ga rayuwarka ina ka karar da ita, ina ka karar da rayuwarka. Mu gane cewa fa innamal a'malu bil khawatim, ayyuka sun ta'allaka ƙarshen mutum. Allah ka samu ƙarshe na ƙwarai. Ta yaya za ka ƙarshen ƙwarai? Ka yi ƙoƙari ka kiyaye sunnar Annabi Muhammad, ka tsare Allah maɗaukin sarki, sai Allah ya tsare ka. Idan har za ka bi tsare wurin Allah suke, Allah zai tsare ka kuma ya baka tsaro, ya amintar da kai daga tsoro. Wannan kenan. Za a tambaye ka akan rayuwarka ina ƙarar da ita. Sa'annan wa an shababihi fi ma ablahu, shababihi, akan ƙoce ka, akan samartakarka, akan budurcinki, za a tambaye ku ina ka ƙarar da ƙurciyarka. Kana cikin ƙurciya ka yi ƙoƙari kana karatun addinin musulunci, kana ibada, kina ibada? Domin da dama mun sakaci a wannan lokacin, ba mu karatun addinin musulunci, mun ɗauke shi addini wanda ke ba kawai saboda me? Ba mu mun ƙoƙarin da ya kawo wurin mu ba. Sahabban Annabi Muhammad sun yi ƙoƙari, malam musulunci magabata sun yi ƙoƙari, an rubuta tafi, an kiyaye sunar Annabi Muhammad har zuwa nan lokacin. Sai yasa muke riƙon addinin musulunci yadda muka ga dama. Mun zauna ba mu karatun addinin musulunci. Kana tamani in ba karatun addinin musulunci wannan wayewa ce? Kina tsammani in ba karatun addinin musulunci wannan wayewa ce? Wallahi ba wayewa bace, inda ma wannan kawanci ne. Ka ɗauko hadisi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda ke cikin Silsilatul Ahadith Sahiha, hadisi na 159, da Sahih Jami'u Saghir, hadisi na 1789, hadisin Abi Hurairah, Allah shi kara masa yadda, yake cewa Annabi Muhammad ya ce inna Allah ta'ala yabghidu ar-rajula 'aliman bid-dunya jahilan bil akhirah. Allah maɗaukaki yana kyamar mutumin da ya san duniya. Mutum ne yayi karatun boko, yayi digirgiri, ya digirgire, yayi masters, amma bai san farilla Allah ballantana na sallah. La ilaha illallah. Masha Allah. Haka ya kasance ga rayuwar tashi. Ya san rayuwar duniya su ne kururuwa, al'amuran siyasa, menene. Duk inda aka wata ɓanna, babu aikin alkhairi, za ka gan shi can wannan wurin, za ka ganta wannan wurin. Babu karatun addinin musulunci. Allah na kyamar dukkanin wanda bai karatun addinin musulunci. Yace jahilun bil akhirah, ya jahilci lahira, ya manta da cewa ta za a koma wurin Allah madaukin sarki. Yake cewa sakhabin bil aswaq, cikin kasuwanni su ne ke kururuwa kullum cikin kasuwa, zo ka sai kayana, zo in sai samma, nawa ka saye, nawa ka sai suwa, su ne ke cikin kasuwa. Jifatun bil laili, in dare yayi kamar mushe yake, saboda an wahala cikin da rana, za a din kwana cikin dare bai qiyamul laili, wanda yake na cikin sunnar ta kusan mutuwa yanzu. Allah ka ba mu ikon rayata.
Amin.
Ba a tashi cikin dare ana ibada. Sannan yake cewa himarun kan fin nahari, in yini yayi kamar jaki yake wurin bida abin da ya ci. Ba a ce kada ka bida abin da zaka ci ba, ka bide shi, sa'an nan kai ƙoƙari kai ibada ga Allah madaukakin sarki. Da za mu tsaya mu ƙoƙari mu dogaro ga Allah madaukakin sarki, la zaqana kama yarzuqu at-tayr, da Allah ya azata maka yadda yake azata tsuntsu. Babu wadatar tafi irin wadatar zuciya, babu ta wallahi alazimi. So ya kamata mu dage mu dinka karatun addinin musulunci, mu gane cewa wallahi baka da wata wayewa cikin duniya irin kana karatun addinin musulunci. Yau ga al'amuran auren nan su ma, saboda rashin kula da karatun addinin musulunci da rashin biyar sunnar Annabi Muhammad, ya sa al'amuran auren su ma yi kawai ake yi. Ibada ita ma ga ta nan. Ya Allah ka amsa muna, mu san da cewa dukkanin aikin da za mu yi ya kasance muna da hujja gare shi. Da yake lokaci yayi, insha Allah ta'ala nan za mu dakata. Da fatan Allah ka sa albarka cikin wannan karatun namu, ya gafarta mana kurakuran mu, ya samu aljanna firdausi, ya amsa mana dukkanin ayyukan mu, ya ba mu ikon koyi da Annabi Muhammad, ya samu kuma makaranta mu dinka karatun addinin musulunci. Ya Allah, waɗanda sun karga mu gidan gaskiya, Allah ka ji kansu musu rahama.
Amin.
Waɗanda ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ƙara musu lafiya. Ya Allah ka ba mu ikon koyi da sunar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Allah ka ba mu ikon taimaka ma da'an musulunci da ƙarfinmu da dukiyarmu da kuma iliminmu. Ya Allah ka ba mu ikon riƙon cutar da ke ciki.
Amin. Amin.
Ya Allah ka sa aljanna ce makomar mu ya Allah.
Amin.
Ya Allah ka amfana da mu dukkanin abin da muke karantawa. Ya Allah ka sa ikhlasi cikin dukkanin ayyukan mu.
Amin. Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.